Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Malam Muhammad, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, wato yanzu na yi la'akari kan cewa duk da ilimi ko neman ilimi, musamman a ƙasan nan namu, musamman a ta wurarenmu nan haka, yana da ɗan tsadan samu, wato ilimin boko kenan zan ce, ko da yake hadda na addinin ma wani lokaci in kai la'akari da shi, domin sayan littattafan su ma akwai tsada. Duk da tsadan hakan, za ka ga ana ƙoƙarin samun ilimin ko kuma neman ilimin, wanda za ka ga matashi ya kai matakin har ya yi graduating daga jami'a. To ganin cewa ya graduating, sai ta ƙoƙarin neman aiki da zai yi, wato aikin office, ko kuma waɗansu su koma ga sana'a, neman yin sana'ar da za su yi, sana'ar hannu. To a naka fahimtar, wani ne kake gani ya fi, aikin ofis ɗin ne ko sana'ar?
Bismillah, ka san yadda ka faɗa, akwai abin yana farawa tun daga makaranta ne. Muna tunanin cewa a makaranta ne ake koyar da mutum ya gane abubuwan rayuwa.
Na'am.
Wanda I think zan ce wanda kaga mafi mahimmancin abin da mutum ya kamata ya fahimta, ko me yake karantawa, ko injiniya ne shi, ko sociologist ne shi, ko psychology yake karantawa, dole ne a ɗan rinka sanar da mutane kan tattalin arziki.
Na'am.
Economy, me yake ciki, in ka fito shi zaka tunkara. Amma abin da yake faruwa, wanda ba kawai a Najeriya ba ne, a yawancin ko'ina a duniya, zaka ga ba a koya wa yara matasa kan tattalin arziki.
Na'am.
Saboda haka in sun fito daga makaranta ba su ma san wani irin wato economy za su shiga ciki ba, ba su san me za su tunkara ba. Saboda haka kaga tun farko akwai matsala. Ba wai shin aikin ofis zan yi ko sana'a zan yi, a'a, koma wani zan yi, wane ne ya fi cancanta in zaɓa dangane da yanda nake tunani, abin da na karanta, sannan ina zan je da wato
abin da na samu.
Eh, abin da na samu da inda dai zaka je a sana'anka ko a karatunka ko wani abu haka. So ya kamata kowa ya rinka tunanin nan tun farko. To makarantu ba sa yin wannan, shi yasa zaka ga in ɗalibi ya fito a ruɗe yake fitowa, a ruɗe, ko da bai san ya ruɗe ba, ruɗaɗɗe ne, saboda bai san ma abin da ke gaban shi.
Bai san me yake tunkara ko me ya kamata ya tunkara ba.
Haka ne, saboda ba wanda ya ba shi shawaran, ba wanda ya fahimtar da shi tattalin arzikin ƙasansu, ba wanda ya fahimtar da shi wato ya zai zaɓi ma tun farko wane ma course zan zaɓa.
A wani fanni wato ya fi ƙwarewa.
Kwarai, babu wannan system ɗin da yake nuna mana wannan. Saboda haka kawai muna zaɓen course ne, wata sa'i babanmu zai zaɓa, wata sa'i kawunmu, wata sa'i mu in ne, amma kawai dai mun zaɓa ne akan wa'yansu abubuwan da ba su da wani alaƙa da tattalin arzikin ƙasa ko kuma hangen nesa. Misali, za ka iya ganin akwai abin da za ka karanta yau wanda ba shi ba ne in aka fita daga makaranta, misali.
Wato da kai wannan maganan sai na tuna da yawanci irin abokai da na sani masu aiki a watakila bankuna hakan nan, sai ka ji suna cewa wai an koya musu a mathematics irin su find x da su find y, to amma sun je aikin bankin inda ake tunanin watakila za a yi harkan nambobi, sai a ga babu irin find x ɗin da sauransu. Wannan dai irin dai kasan irin yadda ɗalibai suke al'amuransu.
Kwarai, kaga tattalin arzikin ƙasanmu Najeriya bai kai ƙarfin da za a ce kila ana buƙatan wa'annan abubuwan ba sosai. Akwai inda ake amfani da su, misali kaga kamar bearing na su pilot da sauransu, duk yana da amfani mutum ya iya maths, ya iya dan to hadda ma abin da ake cewa derivative banking, wato alhamdulillah bai ƙarfi ba dai tukunna a Nigeria, amma akwai waɗansu abubuwa masu amfani da ake amfani da wa'annan su X and Y ɗin ko. To.
To ba ma da su tukunna. So shi yasa nake cewa akwai wa'anda ma za su yi hangen nesa su karanta abin da suna ganin nan da shekara 5 shine, kamar yanzu za ga matasa suna ta koyan amfani da kwamfuta, suna gane yadda ake coding, ana programming da sauransu, wanda yana da amfani sosai har mata, wanda yana da kyau. Zaka ga website na ɗan lura in mace ta ma website sai ga yafi na mazan kyau.
Ya fi karɓuwa, ya kuma fi jan hankali.
E ƙwarai, ya fi kyau, saboda wa'yansu abubuwa ban sani ba tukunna. Amma mu fahimci cewa shi karatu ana yin shi ne don amfanar da al'umma, ka amfanar da kanka, ka amfanar da al'ummanka. To yanzu misali na je na karanta space engineering a Nigeria, ina ne zan je in yi aiki?
Ko space agency.
E, akwai space agency da ba sa abin da za a ce sun taka kara sun karya, ka gani? So ana so mutum ya karanta abin da zai amfani shi sosai, zai sa ba zai abin da Balarabe ke jumud, ya zama shi ya zama dull kawai.
Ruɗaɗɗe.
E, baya ba abin da ke tafiya kan shi, bai caji, saboda baya ganin abubuwan rayuwa, baya solving matsalolin duniya da na inda yake zama. Ba wai ana so kai wato ka in ce ka magance matsalan duniya, ka magance matsalolinka da ke kusa da kai, wato local problems. So yanzu kawai ana koyan karatu ne domin a samu aiki kawai, in yi aiki, aikin kuma irin na office, na desk, wanda mafi yawanci bai yi kama da irin karatun da muke yi ba a wannan a makarantu.
Makarantun
Ba alaƙa, bai kama da shi ba, bai kama da shi ba, saboda abin da aka koya maka aji daban, abin da rayuwa za ta koya ma in ka fito daban. So akwai wannan abin da ake disconnect, ba su taho tare ba. To in ka ga kamar misali wajen sana'a, shi ma sana'a an fi koyan shi kan apprenticeship. Akwai business schools inda suna da ƙarfi sosai, kamar na MIT ko Stanford ko Harvard a duniya, wanda kowa ya san su, London Business School, wa'annan manya-manya to.
Sanannu hakan nan.
E, suna ƙoƙari saboda suna fidda research, suna fidda journals, manhaja wanda suke nuna wa al'umma abubuwan da ya kamata mutane su fahimta akan yadda ake business a duniya. Suna yi research a Africa, suna yi akwai abubuwa dai da yawa. To mu ma ya kamata a ce akwai makarantu masu ƙarfin gaske kamar Kaduna Business School da na taɓa gani, ban san me suke ba, amma ya kamata a ce irin su suna da ƙarfi kuma ana jin su, ka gane? Akwai sa'a, ya kamata akwai su a ko'ina, wanda wato matashi ba dole sai ya je jami'a ba, zai iya zuwa ya koyi wannan abin. Akwai vocational centers wanda zaka ga wani abu da na gani last year cewa cikin yara, cikin kashi 100 cikin yaran da suke shekara 17 zuwa 18 a Ingila, wurin su kashi 26 ne kawai suka je jami'a. Sauran sun babbazu. Wani ya je zai yi music, wani ya je zai koyi plumber, wani ya je ƙwallo zai gwada, wani ya je yana kowa da nashi.
Kuma sai ka ga suna samun ci gaba da kuma ƙwarewa akan fannin nan da suka ɗauka.
Ƙwarai, saboda sun fahimci cewa ba kowa ba ne wai sai ya je jami'a. Wannan tunanin tunani ne wanda bai da wani fa'ida.
Ai wato da nake ɗan karanta dalilai da yasa aka mayi jami'un haka, an yi su ne saboda a samu ma'aikata wato ainihi na musamman na wani kamfani a da ainihi domin su samu su yi aiki a waɗannan wuraren. Saboda haka kowa ya kamata a ce akwai fanni na musamman da ya fi ƙwarewa a kai.
Haka ne, wato yadda ka faɗa cewa an yi jami'u don wa'yansa don a cimma wa'yansu matakai ne, a yi producing mutanen da su iya aiki administrative aiki ko aiki a factory ko wurin ƙere-ƙere kenan, wurin manufacturing da sauransu. To amma yanzu sai zamana kawai jami'a ana yin ta domin kawai ka fito sai ka samu aiki ne kaɗai, ka gane? Aiki kaɗai irin na office. Kowa yana so ya zama shine yake ba da order a yi abu, baya so ya zama shine yake yin abin.
Irin director haka, perm sec da sauransu.
E ƙwarai.
Kana so kawai ka rinka rubutu a paper. Amma shi aikin duniya ko tafiyar da duniya tana buƙatan kowa ya riƙe wani abu. Ka gani, akwai wanda shi administrator ne, akwai wanda shi manufacturer ne, akwai wanda shi ya iya ƙere-ƙere, akwai wanda shi ya iya rubuce-rubuce, akwai wanda shi ɗan jarida ne, akwai wanda shi malami ne, akwai wanda shi ya iya kwamfuta.
Wato da kake wannan maganan sai nake tuna shekarun baya, na ji ya kai shekara 10 zuwa 15, akwai wani ɗan yaro lokacin an kawo shi ina can jihar Bauchi. Yaron nan idan ya nuna, ɗan ƙaramin yaro ne, amma idan aka kawo lissafin wani abu ko shekaru, misali in ce ni shekara na kaza, zai faɗa maka awa nawa kai a duniya, kwana nawa kai a duniya, har da sakan wani lokaci yana faɗa. To kaga irin waɗannan yaran, tunda an gano inda suka fi ƙwarewa, da sai ya kasance wato nan ɓangaren aka fi ƙarfafa musu.
Kamar statistics kenan, ƙididdiga da sauransu, wanda ana yin kamar research, ga ana needing statistician ko wanda zai rinka nuna yanda mutane suka alakantu ta hanyar nuna wato ƙididdiga, a nuna nambobi da percentage cikin kashi 100 kaza da sauransu.
Hakan ma kaga bayan wannan shi kuma kwanaki na shiga gidan mai zan sha mai a nan cikin garin Abuja kenan. Na shiga gidan mai wajen Wuse 2, sai wani bawan Allah, kafin in shiga a zuba mun mai, na ga ya fara zana wani, ya je ya tsaya yana zane, yana zana shi, duk da dai mun san hukuncin wannan dai haka, amma dai na ga yana zanen. Kafin in sha mai, bawan Allah na ya gama zana shi wannan mutumin. To kaga shi kuma irin inda Allah ya bashi fasahan kenan, za a iya ɗaukan shi a bunƙasa abin da ya fi ƙwarewa a kai, sai a yi amfani da shi wajen wani abu da zai kawo ci gaba ma al'umma.
Ko ya amfani da kanshi ba. Wannan irin wannan abin da kake gani, mutum ya zo ya yi wani abun ko bajinta ake cewa ko a bainar al'umma, wato abu ne wanda an saba yi, ko performance, ko ka zo ka nuna ma al'umma wani abu da ka Ƙwarewan wani abu ƙwarai.
Ƙwarewanka.
To wannan abin an saba yin shi, kuma shi ma sana'a ne. In mutum yana yin abu wanda wato yana da wahala a iya a mastering in shi, ya zo ya nuna ya iya, za ka ga za a ba shi kuɗi. Amma mu yanzu muna maganan a matsayinmu na 'yan Najeriya, yanda muke kawai kowa ya shiga jami'a ya fito sai ya nemi aiki a Bank of Industry, a CBN,
NDIC,
NNPC, duka wa'annan wuraren wanda ba su iya ɗaukan 1% ko less than 1% 'yan Nigerian da suka gama jami'a. Ba shi ba ne ba rayuwan, wato hanyar farfado da tattalin arzikin kai kanka sannan da ƙasan. Ya kamata mutum ya gane akwai wurare da yawa da zai iya zuwa ya ba da gudunmuwan shi. Sannan kafin ma mutum, ni ina ba da shawara, kafin mutum ya fara shiga yi ma wani aiki ko wa'yansa aiki ko wata kafar gwamnati, ya fara dubawa ta me ya iya, ta ina shi zai iya kafa wani abu da kila zai iya samo wa wa'yansa aiki, shi ma a ce yana wato shi ma employer ne, ya samu ma wa'yansa aiki kuma ya ƙara faɗaɗa economy in ƙasan shi.
Ya ɗauki ma'aikata kenan, an rage ma gwamnati watakila nauyin ɗiban ma'aikatan da mahangar da yawa daga cikin waɗanda suke graduating daga jami'ar kenan.
Kwarai da gaske, wato ya nuna cewa yana da tunani, sannan ya magance wata matsala da ake da, ya yi kawo solution an wuce wani waje misali. To shine abin da ake so matasan zamaninmu su ƙarfafa a kai. Menene za mu iya yi da zai gyara wani abu da dama ya ɓaci, ko ya kawo wani sauyi da babu shi kan wani abu da zai inganta rayuwar mutane, ka gane? To akan kawai ka ce kai za ka je ka zama ma'aikaci don ka zama director ko perm sec wata rana, wannan aikin ba aikinmu ba ne. Aikin zamaninmu wanda za mu fi amfanar da al'umma shine mutum Ya nemi abin da zai kawo sauyi sosai. Wannan irin ayyukan nan nasu wani director perm sec, ko da kai ko babu kai za a samu. Ba wani aiki ba ne da yake bukatan wani tunani mai zurfi. Administration ne, an faɗa ma abin da za ka yi da abin da ba za ka iya ba da sauransu. But akwai fannoni da yawa. Yanzu kaga kaman irin yadda mutane ke kawo abin da zan ce solution to matsaloli ko magance matsala, kamar yanzu Uber da muke gani a Abuja. Kaga ba business ne mai ƙarfin gaske, amma ba su da mota ko ɗaya. Business ɗin taxi ne. Ko kamar Amazon da suke sai da littattafai da sauran kayan gida, ba su da shago. Kamar
Tamu ta gida su Jumia hakan nan.
Sun yi ƙoƙari su ma, ka gani da irin wa'annan abubuwan. Kamar shi Uber in akwai Taxify, an yi wani Opay shi ma na keke napep wanda za ka kira shi zo ya ɗauke ka da kusan rabin kuɗin da inda ka tsida shi ne. Kamar yadda Uber ma suka zo suka gyara ko suke ƙoƙarin gyara wato market in taxi, a daina cuta, kawai a sa standard price, in an ce haka haka za ka biya, daga nan zuwa nan kawai ga kuɗin shi, ba wani driver ya ji daɗi kai ma ka ji daɗi. To irin wa'annan businesses in kaga ga Airbnb ko wanda ba sun fi su ne wato the biggest hotel business a duniya, ba su da hotel ko ɗaya, gidan mutane ne suke renting out duk inda ka je, ka gane? So irin wa'annan suna kawo sauyi ne. Kai ma ka rinka irin wa'annan tunanin a matsayinka na matashi, me za ka kawo da zai magance wa'yansu matsalolin da muke fuskanta, kamar ta hanyar tattalin arziki, hanyar wato kamar ta fannin kiwon lafiya, kamar fannin siya da siyarwa, kamar fannin safara kaya daga nan zuwa nan, me za ka iya kawowa da zai inganta abubuwa?
Wato da kai maganan safarar nan, duk da dai tare da abokina muka yi magana, barin sayar da wannan maganar da muka yi, saboda watakila wasu za su iya yin shi fiye da yadda watakila tunaninmu yake. Kaga kamar misali 'yan manya-manyan shaguna da ke gari haka, watakila wasu ma sun fara, da ina ji na fara gani, za ka ga mashin na musamman aka yi wanda zai ɗauki kaya ya kai maka gida in kana da buƙata. To kaga wannan ma inda za a samu irinsu da yawa, ai za a rage hayaniyar hanya da zuwa kasuwannin da sauransu.
Kwarai, a yi su da yawa sai wanda ya fi iyawa ya cinye kasuwan. Abin gwaji ake so, kan mutum ya koma kawai shi tunanin shi ya yi aiki a ofis. Na tabbata da yawan za ka ga ana ɗan yi mana wannan nasiha, ka yi karatu, ka yi ƙoƙari, ka je jami'a, ka yi ƙoƙari, in ka fito sai ka samu aiki. Wannan ba haka yake ba. Za ka yi wa ƙoƙarin ka fi kowa ma ka gama jami'an ka ki samun aiki. Amma ƙoƙarin shine ka rinka tunani a matsayinka na ɗalibi, in ma ba ka yi ka fara. And abun mamaki da kuma wanda abin da yake min ciwo, ba a koyar da wa'annan abubuwan a makarantu, ba a koyar da, ba a sanar da ɗalibai cewa kun ga in kuka gama makarantar nan za ku sha wahala. Duk da dai da yawansu suna ganewa, saboda sun san suna fita, su ma suna magana da mutane, suna gani masu hankali a cikin ɗaliban suna hankalta. So sai mutum ya gane tun daga nan samun ci gaba na tattalin arzikin kanka a wannan rayuwar tamu ta ƙasa ta Najeriya akwai aiki a kai. Sai kowa ya dukufa ya gane shi me zai iya yi, ba tare da ya je kawai farar ɗaya yana fitowa yana so yi wani aiki. A'a, ka duba ka gani, shin in ma aiki za ka yi, ka yi shi da manufa. Ina aiki ne da wani domin in koyi wani abu, saboda ga abin da nake so in yi a nan gaba dan kaina da kuma al'umma. Ba wai kawai ka je ka ta kowa ya ce shi sai ya samu aiki ba.
Ya zama darakta, ya zama perm sec da sauransu. To yan uwa, kun dai ji mahangar mu a yau. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka ma Malam Muhammad Abdallah da kuma masu saurare, domin sauraron ku ke sa mu tattauna. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu, sai idan Allah ya sake haɗa mu a karo na gaba. Da wannan nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.